Kishi kumallon mata, in ji masu iya magana, duk da cewa addinin Musulunci ya yarda da kishi. Masu kallon mu, a yau dai za mu tattauna ne akan mahangar 'ya mace game da aure, ko in ce ƙarin aure. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Kallabi. Shirin Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da iyayenmu domin ilmantar da ku da kuma faɗakar da ku akan abubuwan da ya shafi rayuwar 'ya'ya mata. A yau ma kamar kullum muna tare da wanda za mu tattauna da su, wato shugaban gidan talabijin ɗin Tozali, Barista Maimuna Yaya Abubakar, da kuma Hajiya Madina Dauda Nadabo na cibiyar Muryar Amurka a Abuja. To, ina muku barka da zuwa wannan zaure.
Barkanmu da warhaka.
Duk da cewa ina samun mutane ana yawan kira ana ce a wannan tattaunawa da kuke yi da sauransu, mutane na samun ƙarin ilimi da haske akan wannan.
Alhamdulillah, ai dalilin kenan.
To madalla, muna muku godiya kuma da fatan za mu ci gaba da ilmantarwa da faɗakarwa, tun da dama shi ne yawanci. To, a maudu'in da za mu tattauna a yau, masu kallon mu, shine alfanu da kuma akasin haka game da ƙarin aure. To, da farko bari mu fara da barista. Yauwa, a ganin ki me ke fara zuwa ga 'ya mace a ranta a duk lokacin da aka ce mijinta zai ƙara aure?
Assalamu alaikum. To, ƙara aure gaskiya ba wanda mace a duniya da take sa ta yi sharing mijinta. Wannan magana haka take, gaskiya ne. Ba ma mace ba, ko namiji ne. Shi haka Allah ya halicce mu, idan kana son mutum kana son ka zama kai ɗaya ne a rayuwar mutum. Ba ka son ka raba rayuwan shi da wani ko da wata. Ko ba haka ba? To haka ma mata suke ji. Duk ranar da mijinki ya ce zai ƙara aure, za ki fara tunanin ai ya daina son ki, tunda dama soyayya ne ke sawa a yi aure. Za ki ce ya daina son ki, baya ƙaunar ki, shi yasa ya kawo yana son wata. Kin gane, the fact that yana son watan nan ma betrayal ne kike gani. Cin amana ne babba. Yana son wata, shi yasa zai je ya ƙaro miki. Zai je ya auro ta saboda ya fi son ta. So abubuwa da yawa yana wannan. Ba macen da ko ita ce ko ustaziya, ƙarshen ustazanci a duniya, babu mace ƙwaya ɗaya da za ta ce tana son mijinta ya ƙara mata kishiya. Ko ba haka ba? Akwai mata da suke addu'a kada mazansu su samu kuɗi don kar su musu kishiya.
Wasu kuma fa ba wai fa bai son ki ba, ya ma fi son kanki akan amarya da zai aura.
Babu ko ma yaya ne dai tunanin, tunda shi haka ɗan adam haka zuciya yake, ko ba haka ba? Ai shi me ake kira kishi halitta ne, ko ba haka ba? Amma Allah tunda ya ba wa maza dama su ƙara mata, ana son mace ta yi haƙuri idan mijinta ya ce zai ƙara Ana so ki haƙuri, ki yi tawakkali, ki rungumi ƙaddara.
Zai ƙara kishiya.
Ko ba gaskiya ba? Saboda mijinki Allah ya ba shi dama a Kur'ani, dama ya ce maza za su iya auren bibbiyu, uku uku, huɗu, amma an ce sai in zai yi adalci. Ko ba haka ba? Kuma wata rana wasu matan tsoron kada halin mijin ya canja ko kuma ya musu walakanci bayan ya yi auren.
Ko abin da ita za ta zo da shi.
Yauwa, ko kuma ita kishiyan wani irin hali ne za ta zo da shi. So abubuwa da yawa yakan faru. Kin gane, sai ki ga mace ta kiɗime. Akwai masu fa shiga depression. Akwai wanda suke tunanin su je su yi suicide. Ba abin da baya faruwa idan aka ce mace za a mata kishiya. Ko ba haka ba? Amma mu abin da muke so mata shine idan mijinki ya ce zai yi kishiya, kuma mijin nan naki mai amana ne. Because ko yanda yake miki haka zai wa kishiya. In dama kin auri miji na gari ne, ko ba haka, wanda ya san darajar aure, ya san mutuncin aure, yana riƙe ki kamar yanda Allah ya ce ya riƙe ki a cikin musulunci, yanda Allah ya ce ka riƙe aure a musulunci, yana miki, yana riƙe da 'ya'yanki, duk responsibilities ɗin shi yana ɗauka. To idan ya auri watan ma haka halinsa ne. So haka halin shi zai kasance. Amma in dama tun can ɗan iska ne, kina tunani dama kina nan kina fama kina haƙuri da iskancin shi, baya son ɗaukar responsibility, baya kyautata miki, baya kyautata wa 'ya'yansa, to idan ya auri wancan ki bashi kwana 2, ita ma haka zai mata.
Za a ƙara wulaƙanci.
Saboda halinsa ne. Kin gane? Kuma shi ƙara aure ba wai abu ba ne wanda ya wajabta akan maza. Na ɗaya, kafin ka ƙara aure sai ka tabbata watan familinka sun wadata.
Wadata shine duk abin da Allah ya ɗaura maka akan wannan family kana musu. Amma ba wai kuna cikin maneji ba, abincin yau yau ana economy ne, maneji ake a gidan. School fees ma sai an yi drama, waye waye babu. Sai kuma ka ce za ka je ka ɗauko wata ka ƙaro, ita ma ta zo ta aihu, a ci gaba da maneji.
Kin ga al'umma ma tun daga nan an saba samun matsala.
To, kin ga- So irin wa'annan abubuwan ne yake sa wayansu matan suke ji suna tsoron mazajen su ƙara aure. Wasu kuma na fari da kishi ne, ko ma yaya. No matter how beautiful stay ɗinku yake, idan mijin ke ce zai ƙara miki kishiya, dole ki ji wannan bakin ciki, ki ji faɗuwar gaba, ki ji gaba ɗaya duniyar ki ta tsaya. Kin gane, kin samu canjin rayuwa. Da ƙyar rayuwar ki ya koma, ko da bayan ya yi auren ya koma kamar da. Ko ba haka ba, da ƙyar soyayyen da kike masa ya koma, kamar dai kana son mutum ne ya breaking heart ɗinka. Kin gane, ko da kun shirya, za ki ga akwai wannan, what do you call it? Wannan wannan feeling ɗin, eh, kin gane, eh, ya je ya yi aure.
Kokwanto na cewa
Aure to mata kawai heartbreak ne. Ko ba gaskiya ba da wani different way da zaki explaining din shi. Kuma babu macen da take son kishiya, kowace mace ce tana son ta zauna ita kaɗai, amma tunda Allah ya ba maza dama, dole mata su yi haƙuri, ko ba haka ba? Su kuma mazan dole in ka ce za ka ƙara mata, to dole ka san ya ready, dole ka san kuma adalci ya wajabta a kanka, ƙarin responsibility ne na addininka.
Ba wai kuma ya sa ka rage wani abu da ka saba yi.
Ba wai Kuma abin da ka saba wa matarka uwar gidan nan, ya kamata ka ci gaba ka ƙara, ai ana da na ƙirji. Ko ba haka ba? In za ka wa matarka, za ka ƙara aure, ya kamata a ce matarka da take gida ta wadata, kuma ka mata ƙarin wadata. Ko ba haka ba? Wayansu maza za ki ga sun canja wa matarsu mota, a'a, sun tara 'ya'yansu da matan sun tafi Saudi ko sun je su sama. Akwai da aka ce wai ya kai ta Saudi, sai ta je ta yi addu'a, sai auren ya watse. Kar ka kai ta Saudi, ka ce ta je Dubai.
Allah na ko ina. Allah na ko ina.
Ta je ta ga ɗakin Ka'aba ta yi addu'a, tura ta Dubai.
Kuma addu'a ya karɓa.
Tura ta Dubai da yara su je can, su je su ga me ake kiran Eh, yau.
Eh, tower.
Darul Buruj.
Can za ka tura su.
To a Hajiya Madina, ganin cewa aure dai halas ne. Ƙarin aure halas ne. Amma me ke fara kawo cikas ko tarnaƙi idan namiji ya ce zai ƙara aure?
Abubuwa da yawa, Fatima. Ai, kamar yadda Maimuna ta faɗa, ya kamata ki san halin mijinki sosai. In har ya auro wata, kafin a tambaye ki ma me ke faruwa, ke ce za ki faɗa cewa akwai sauyi, saboda ke riga kin san shi. To ire-iren waɗannan abubuwan su suke kawo tarnaƙi a auren. An yadda ɗin ka yi aure, an yadda ka ƙara. Amma adalcin nan da aka ce a yi ya zama dole a kanka, kai namiji. A je yatsu ba ɗai suke ba, akwai bambanci ko? To ya kamata matanka kuma ba za ka auro su daga jinsi ɗaya, I mean, yare ɗaya ko gari ɗaya ko ƴan uwan juna ko wani abu ba. Kila ka ɗauko wata daga wata jiha, wata kuma daga wata jiha. Yanzu dai kaga za ka haɗa dangantaka ne na mata da jihohi daban-daban, 'ya'yanka ma suna da dangi a ko'ina daban-daban. To abu ne da ya kamata namiji, magana na fi sabilillahi, duk abin da kika ga ya kawo tarnaƙi a cikin gidan aure ana da mata biyu, to wallahi ki binciki namijin.
Shi ne munafikin.
Eh.
Haka aka ce ya shiga bai tsira ba.
A bai tsira ba, saboda me? Ai me yasa to aka ce in ka san za ka auri biyu babu adalci, to ka haƙura da ɗaya.
Haka.
Haka ƙwarai.
Haka ne ko? To saboda haka duk abin da kika ga ya faru na rashin jituwa, za ki ga shi wannan mijin shi ke haddasa shi. Akwai da yawa waɗanda na yi hirarraki da su a baya, nake tambayan su me yasa ne ake samun mazan da ba su so su ga matansu biyu. Gashi dai sun yi auren su haɗa kai wuri guda.
Divide and rule.
Shi ya gwammace in dai suka haɗa kai, ya ce in suka haɗa kai ai a kansa za su haɗa kan.
Suna iya hana shi sukuni. In ya tashi aiki ma aka ce ga hanyar gidansu ma, wallahi manta ta yake ya wuce.
In kansa a haɗe.
In kansa a haɗe. Shi abin da yake gani kenan. Saboda haka ya farraka kawunan sannan shine zaman lafiya a gare shi.
Akwai wani labari da abu ya akan maganar da Anti Madina ta faɗa, wani mutum ne a Sokoto, wani ne yake ban labari. Matan shi guda uku kansu a haɗe.
Ya
Ya dawo gida zai samu suna girki tare, suna shewa, suna ne.
Eh wallahi.
Shikenan sai ya gaya wa abokin shi, ce matan shi kansu a haɗe. Shi in ya dawo ma yakan ji kamar shi he's an a gidan Sai abokin sai ya ba shi shawara, ya ce ka saki ɗaya.
Shi ne daban, shi ne na daban.
Sai ya saka. Da ya saki ɗaya, Eh, yana son ya raba kawunan wayancan.
Sai ya nemi ya raba kawunan wancan.
Yana sakanta, tana gama idda sai makwabcin shi ya aure ta. Kin ga dai suna nan. Sai ta zo ita kuma sai ta zuga wayancan, ta ce ai makwabcin shi ya fi shi kirki. Da tana nan tana cikin daula.
Daula.
Da annashuwa da jin daɗi.
Sai ko suka tada wa mijin hankali, ita ɗayan ta tada wa mijin hankali. Da ta tada masa hankali ya ce dama ni ya magaji da shirin da suke yi su biyu. Dama hakan ma threat ne shi a wajen shi, sai ya saki ɗaya. Da ya saki ɗaya, yana bayan idda sai ta ce wa ita mijin nata makwabcin, je ka auro ta. Sai aka je aka auro wancan. Kin ga su biyu sun koma can, sai ya rage ɗaya, amma kullum suna gidan ɗayan, su zo su hira da waye.
Ki ji fa.
Still yana ba shi haushi, ta daina kawo masa mutanen nan gidansa, menene menene menene, har suka yi faɗa, sai ya yi mistake ya sake ta. Sai ita ma ta koma ta auri makwabcin, sai ya tattara kayan shi ya bar anguwa.
Ai dole ya tattara.
Ai dole sai tashi ta ƙare.
Dole ya tattara. Kin ga akwai abin koyi a nan.
Sosai.
Idan ka haɗa mata ɗin nan, to dole ne ka bi umarni na abin da Allah ya shimfiɗa a zamantakewa.
Zamantakewa, eh.
In ko ka gaza, to za ka kawo tashin hankali a gidanka da kai ma zai dame ka.
Gashi wannan har ya bar gari.
Ya bar gari, to duk matan shi sun koma gidan makwabci. Ya sai dai ya gansu suna
Makwabci kuma ni makwabcin da ya burge ni.
Wallahi.
Wallahi tallahi ya burge ni da ya aure su.
Ya yi jihadi.
Dama shi makwabcin matar shi ɗaya, kin ga ya cika huɗu.
Saboda Allah. Ki duba ki gani, kuma ƙila a wannan gidan shi ba zai ma ga kwanciyar hankali ba sai yanzu da yake da mata huɗu.
Eh, kuma shi ana Eh, shi kuma dama an ce shi kuma dama zaman lafiyar haɗa kan da waɗancan matan suke burge shi.
Za su haɗa kai.
Shi ya sa ma har ya samu ra'ayi yana son ya ƙara mata.
Ya ji daɗi ma.
Da shi ba shi da ma ra'ayin auren more than one wife. Kin gane? Amma da ya ga inda kansu yake a haɗe.
To kin ga wato alfanun ki kenan.
Eh mana.
Eh.
Idan za ka auro ma matarka kishiya, Maimuna ta ce ai zaman mata da mijinta birnin soyayya ne, ba a son wata ta shigo. To amma tun da Allah ya faɗa ya ce a ƙara, ke yanzu mace abin da kawai zan ce miki shine ki danna zuciyarki, ki haƙuri. Ki bari mijin nan ya ƙara, balle yanzu ki duba fa kwanaki irin binciken da muka yi, an ce sai namiji ɗaya ya auri mata 10 ne.
Kafin za a
Kafin za a ragu. Yawan mata zai ragu, suna tambaɗewa, suna yawo a titi. Kin gani? Saboda haka kana kishin addininka, kana son komai ya tafi daidai, kana son ka ga zaman lafiya, kana so ka ga Allah ya sa komai ya yi kyau, an wadata da komai. To a bi umarnin Allah nan, hakke kanki matar, ki bi wannan umarnin. Duk son da kike wa mijin nan ki danne. In ya ce zai ƙara mata.
In dai ba zalunci a ciki.
A to za a rashin zalunci ai shine bin umarnin Allah ai. A dukan fannoni. Kai namiji ka bi umarnin Allah, matar ka ma ta bi umarnin Allah wajen zamantakewa. Amma ba za ka riƙa tauye wa matanka haƙƙi ka kuma ce za ka samu haɗin kai ba, ba zai yiwu ba.
Ce kana son zaman lafiya.
Yau in sallah kafin ma ka yi auren tukun, yadda kika faɗa ɗazu akwai danna ƙirji ai ko? Duk da za a ce al'ada ce. A addini ai ba wani abu danna ƙirji ko akwai?
Amma kyautatawa yana cikin.
Eh to a'a, kyautatawa mai daɗi.
Aya ne.
To amma ba kyautatawa wanda za a sa miji ya koma kuma yana almubazaranci ba, ya fita daga inda Allah ya ajiye shi, ya koma inda ƙarfinsa bai kai ba. To na ji za ka yi aure, za ka yi mata kayan danna ƙirji, da lalima da kwanciyar hankali da bayanai masu daɗi. Su ne kawai za su sa matan nan ta ji daɗi. In ka sai mata wannan gida a matsayin danna ƙirji, ba kai wannan adalcin ba, wallahi tallahi ba za ka samu zama lafiya ba.
Ba zai ma sa ta ji daɗi.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Saboda haka ka ba da komi, amma kuma ka bi shi da umarnin Allah da lalima da kwanciyar hankali, kar ka raba su, kar ka nuna ma wata tafi wata, kada ko wurin hira ne, a'a to yau wance ce ke da girki, zama a falo ma a kalli talabijin a hira, Ke da ba girkin ki ba ne ba, sai ki koma ɗakin ki.
Ikon Allah.
Akwai wanda ke irin wannan umarnin. To kuma akwai gida da ni na gani tun ina yarinya, ina gaya miki, wannan gida ya ban sha'awa. Allah ya ji kan mai gidan, ya rasu yanzu, ya bar duniya. Amma a gidansa mata huɗu ne. Wallahi idan ya dawo aiki, ita mai girki ita za ta kawo abinci dama akan tebur. Su sun riga sun ci. Ya dawo ta kawo mishi abinci, ita ce take girki. Amma zai zauna ya hira da matan nan dukkansu a falo. Me ya faru a gida bana nan? Sai a ce kaza ne, wallahi yau baka nan, wani kaza ma ya zo ya gaishe mu, amma an yi kaza, yara kuma sun yi kaza, sun yi laifi, sun ma wani da wani ma mun buge su saboda ai sun yi abin da ba daidai ba. Duk ya ji tarihin gidansa a lokacin da yake wurin aiki. In ya riƙa irin wannan binciken, zai san wace mata ce take iya yin wani abu a cikin gidansa. Yau in aka ce an daka tsawa a tsakar gida, an yi zage-zage da kalamai gundun-gundun a sha mara daɗi, in ya kalli mata huɗun nan zai iya ce miki, "Eh, na san wacce za ta iya." Ka san su, ka san kuma yadda za ka zauna da su da abin da ya kamata ka kare na wulaƙanta su ko tozarta su ko tayar da hankalinsu, su zama gasa a cikin gida su huɗun ne, amma kawai ana zaune kamar aiko da saƙon mutuwa, saboda ai ba a jin daɗi. Akwai wacce ta fito daga ƙila girki ɗakinsa, abin da take nunawa daban. Akwai mata da ke irin wannan kirsa da ƙarya kawai saboda ta ɓata wa kishiyoyinta.
Makirci.
Eh, makirci da kirsa irin na mata da ƙarya da duk wani abu da kike tsammani. Bai sai mata agogo, sai ta fito da sabuwar agogo. Ta sa shi a ɗan post ɗinta ne kawai za ta
Ba ai dama haka
To ke ina ga wacce ta zo da kitso ta ce shi ya mata kitso?
Saboda Allah.
Ta ce ashe ke zai miki kitso, ni shi yake mun kitso duk sanda.
Duran girki na shi zai miki To amma wani irin kitso ne za a riƙa yin shi in ma mai girkin kwana ɗaya ne saboda mata huɗu gare shi?
Ashe ya iya
Eh, to yau ya miki kitso, an kwana 3 kin dawo ya sake kitso.
Eh, zanen yawo zai ta mata.
To kin ga kirsa, ba abin da mace bata iya ba. In na ɓata ma ƴar uwarta rai ne, ta iya shi. Kuma ina so mu yi amfani da wannan basirar da Allah ya ba mu. Irin wannan kirsar ko mai kirsar na zamantakewa tsakanin mu mata, mu nuna wa mijin nan cewa mu mata ne fa, ciwon mace na ƴa mace ne. Mu nuna masa muna ƙaunar juna duk da cewa mijinmu ne. Mu nuna masa ƙaunar, mu nuna masa kuma yadda zai ƙaunace mu. Mu zauna wuri guda lafiya lau. Ba tare da a'a ai wannan na auro ta daga Lagos, wancan na auro ta daga Kano, wannan na auro ta daga Maiduguri, a'a wannan na auro ta daga Kaduna. Saboda haka ɗabi'ar su a garin su daban yake. So miji in bai yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Duk wannan bai taso ba, tunda addinin Musulunci ya koya mana komai kuma na zaman lafiya da kwanciyar hankali. In muka bi addinin nan, mun kauce ma duk wata al'ada da za ta kawo cushe a cikin zamantakewa, to wallahi za ki ga cewa abubuwa na tafiya daidai.
To yayin ƙarin aure, barista, ta wace hanya kike ganin ya kamata a ce miji ya sanar da uwar gida?
To, kin ga dai a da.
Ta wace hanya fa kika
Eh, a da idan namiji zai ƙara aure, yakan je ya samu kamar iyayen mace, ya ce musu gashi, sai a kira ta gida, sai a yi mata magana. Da yawancin haka ake yi. Na biyu kuma ana zaune zai iya samun ta ya ce, wane hajiya ko kuma mai sunanta Aisha, na ga wata, wallahi ina son na ƙara aure, ina da sha'awar ƙara aure. Kin gane? Ya gaya mata. Ko ba haka ba? A lokacin a da ɗin saboda yakan zo da sauƙi. Kin gane? Because lokacin akwai more traditional than yanzu. Zamanin da da na yanzu.
Da za ki ga kishiyoyi ma kamar ƴan uwa.
Yawwa, kuma za ki ga zamanin da wataƙila ma first auren ka ma kakanka ne maka ko babanka ne maka aure.
Har yau in gaya miki ina da wanda muka yi makaranta kishiyoyi ne, amma kayan su kullum iri ɗaya suke sawa.
First auren ka, second auren ka ne ma watakila za ka je kai aure. Because mu kakanninmu, ni kakana, one of my grandfathers, yana Bauchi yana teaching, ya dawo ya samu wansa ya masa aure. To da haka ake yi. Matan ma ba za ka haɗu da ita ba, arranging ake yi, arrange marriage ne. Ko ba haka ba? So an yi maka arranging first, maybe second da third ne kake da choice.
And because kana da choice, za ka samu ita wancan ɗin, in ka gaya mata za ka ƙara mata, dama is expected za ka ƙara mata in the future. Sai ki ga babu tashin hankali irin na yanzu. Saboda auren daga fari ma ba auren soyayya ba ne, arranging ɗin aure aka yi.
A auren soyayya ke girma.
kuma ma arranging ake. Yauwa, ba za ma ka taɓa ganin matar ba sai tana gidanka. A lokacin za ka fara ganin ta, to kin gani da kenan. Amma a yanzu aure ne ake yi, an je an yi toasting, an yi menene, an sannan aka je aka yi tambaya, aka yi gaisuwa. So akwai wannan soyayya da dama aka shigo ciki, akwai dan turanci kuma a ciki. Ba wani maganan it's me and you, we love each other, so ba wani maganan wata ta shigo. Su sai sa ki ga yanzu maza suna mugun tsoron su je su ga, sai namiji ya ga yarinya a waje, ya gama ce mata yana son ta, sai magana ya kai maganan aure, to yana tsoron ya je gida ya ce wa hajiya zai ƙara mata. Two things: waɗansu idan aka je aka gaya musu za su iya tada hauka, wasu kuma za su iya zuwa su shiga bokaye da malamai su tabbata auren nan bai yi ba. Kin gane? Wasu kuma tun ranar da ka ce musu za ka ƙara mata, to kwanciyar hankali ya yanke a gidanka. So babu wani traditional way of saying. Shi yasa yanzu waɗansu mazan gaskiya ba sa gaya matansu za su ƙara mata. In ma za su faɗa, short notice suke bada.
To ba daidai ba ne. A gaskiya ba daidai
Kin gane? Sai su ba da short notice. Maybe zai aure next week.
Saboda ba a san me zaki ba.
An riga an gama a gidan ita amaryar da za a aura.
To in kika ga haka, wato matan kila akwai wani hali da yake ganin
An ba da short notice. Yake ganin za ta iya, yake ganin ko za ta hana auren ko za ta tada mai hankali.
Wani cikas.
Kuma bari gaya miki wani abu, duk namiji a duniya ba abin da namiji yake so kamar kwanciyar hankali. Hankali.
Ke ko ke kanki mace ma.
Peace.
Kina son kwanciyar
Mu mata muna da maybe threshold in tolerating wani wannan, amma shi namiji peace. Duk gidan da babu peace, namiji in ya fita yana tsoron dawowa. To wata daga ya gaya mata zai yi auren nan, to ta ɗauke peace ɗin nan daga gidan shi. Kuma duk inda ya je dole ne dai nan gidan ya dawo, tun da shi ne gidansa. Kin gane? So saboda haka it's a difficult thing. Ko ba haka ba? It's a difficult thing. Mazan su kansu, matan su suke making din shi difficult for maza. Shi yasa yanzu ake samun mazan da ba sa faɗa, sai dai ki ji an yi aure. In kika ya zo shi an yi aure, sai ya fara miki kame kame. Ya ce ai ba shi matan aka yi. Akwai wanda na sani ya ce wa shi yana zaune aka ba shi mata, ya ce kuma mutumin da ya ba shi matan ba zai iya ce masa a'a ba. Kin gane? So za ki ta jin waɗansu stories kala kala to cover up. But ideally in za ka yi ƙara mata, ni I think it's a duty. Ko ba haka ba? Ka gaya wa matanka kana son ka ƙara mata ko kuma ka za ka ƙara mata. It's a duty. I think it's a duty. But circumstance na yanzu, na zamanin yanzu, ya yi mugun canzawa. So mutane da yawa ba sa faɗa, wani kuma yakan ba da short notice ne wanda kafin ki farga an ɗaura aure. Saboda ya san capability ɗinki. Ba wanda ya san abin da matar shi za ta iya kamar miji. Sai ku ɗauka maza wai suna zama da mazan su, sun ɗauka mazan ba su san me suke yi ba. Wallahi mazan sun sani. Sun san kuma irin shige-shige da mata suke yi. Kin gane? Sun san kuma irin tada hankalin da za su musu. Kin gane? Saboda ku ba komai ba ne, ko ita matar gidan da kika take tada hankali take waye, ba wani abu ba ne. Soyayya ne, tana son mijinta, ba ta son ta yi sharing ɗinsa. Ko ba haka ba?
Kuma shi namiji kina ji, duk lokacin da ya zo miki da labarin aure, to fa in dai ba wai Allah bai kaddara ba ne, tun da ya yi niyya.
Niyya ya, abin da nake son ma mata su gane shine idan mijin ke zo ya ce zai aure, ko kin hana A, zai sake neman wata. Bai hana B, zai nemi C. Saboda ko ai shi namiji aure making up mind shi, the moment namiji ya yi making up mind shi zai aure. Most of maza suna auren mata ba wai dun su suke soyayya dun soyayya ba. A'a, kin haɗu da shi lokacin da a ransa ya shirya zai aure. Zaki haɗuwa da namiji yana son ki, amma shi a ransa bai shirya aure ba, kuma ba zai yi auren ba. Kin gane? So in ya zo ya ce miki zai ƙara mata, to ya shirya zai ƙara mata.
Kuma
ya riga ya gama duka tunanin duniyar nan da kike tunani.
Magana ta gaskiya.
Ya yi making up mind ɗin shi zai yi aure, shi yasa ya zo ya ce zai yi.
Magana ta gaskiya, Fatima, ba na goyon bayan mata 'yan uwana da ke hana aure. Rabo, wallahi rabo, ko da rabon girki ne, ba ƙaramin abu ba ne.
Zai iya kashe ma mutum.
Dole.
Kaddara ya riga fata ne.
Ƙwarai da gaske.
In kika ga kin hana, abin da nake son gane wa
Kada ma su ɗauka cewa suke hanawa.
Su suke hanawa.
Yawwa, Allah ne bai yi ba.
Bai Saboda in Allah ya kaddara, ba boka kike zuwa ba, ba tsallaka ruwa kike zuwa ba, ba malami ba, ba waye ba, ki saki
Me ya kawo wani zancen boka ma? Shirme.
Ni ina da maman
kina ɓata kuɗin ki ne, kina ɓata lokacin ki.
Ƙawata ce mahaifiyarta. To ashe ita mahaifiyarta wai ta samu matsala da yar yaron da ke son 'yarta.
'Yar.
To yashi da mahaifiyarta sun samu tangarɗa.
Ba sa shiri.
Sai kawai abu ya zo cewa a'a, ga 'yata kuma ƙaninki yana so. Ta ce sai bayan ranta. To haka ko aka
Kuma a yawa.
Ta mutu aka yi
Haka ko aka yi, kuma baki sani ba, da aka sa ranar auren ta saka fitina, ta saka fitina. Sati ɗaya to auren ta mutu. Mahaifin yarinya ya ce ba za a ɗaga ba, baki san me ya faru ba. Haihuwansu na farko sai suka haifi 'yan biyu.
Masha
To rabon wannan 'ya'yan.
Kuma yanzu 'ya'yanta biyar da shi.
To ki isa ki hana yaran nan fitowa?
Ai, ba wacce
Yara
Yara sai Allah ya ɗauke shi.
ta isa. Ba wacce ta isa.
Yara inda rabon Muhammadu fa dole a yi auren da aure Muhammadu.
Ta ce A'a, ta ce a bayan ranta, ta faɗa a kunnen mala'iku kuma suka amsa.
Shi ne ai. Kuma kin gane waɗannan fa matan da ba su son mazajen su su ƙara aure a Madina.
Saboda haka A'a, ya kamata.
Su ne za ki ga ƙannan su, ko ba haka ba, ko ƴaƴansu sun fito suna son su aure mai mata. A lokacin su ne za su baki justification tunda nasu ne. Ai haka Allah yi, a'a, ai menene, ai menene.
Amma hadisan ba za su yi aiki a
Amma su amma in nasu ne, hadisan ba za su yi aiki a kansu ba, su a kansu su dai ba su yadda da maganar Amma idan 'yan uwansu ne za su auri masu mata is okay.
Kawai son ransu. Su son ransu ne.
So a ji a yi wata. Kuma kin san me? Akwai matan da sai kiga wai duk za musu kishiya sai su bar gidan mazajen su. In suka bar gidan mazajen su, sai su je su sake auren mai mata.
Wallahi ba inda za Ba a
Ba da Abubakar ba, ba da Bukar ba.
Kin bar nan kina uwar gida, kin je kin auri mai mata. Kin zama amarya nan ba kin yi establishing din kina da kamar me ake cewa kamar throne Kin sosai, kin kware, kin zauna, kin yi wayewa, kin tashi wani mijin ki zai kishiya, wai kin tafi, wai kin tafi.
Sosai.
Kuma da kika tafi sai kika je kika zama bazaura, kika je cikin zawarci wani mai matan ya zo, saboda it's difficult kin yi aure ana samu, amma it's difficult a ce wai kin yi aure kin haifi yara, a ce kin je kin samu kuma wanda shi wai single guy ne ya aure ki, ku ci gaba da zama. A'a, ya wuce ki most of the time.
Bai yi ba. A wallahi bai yi ba.
Ya wuce ki. So kuma sai ki koma ki je ki auri mai mata, kin zama amarya.
Saboda ne
Abin nan da kika gudu a miki, kin je kin yi wa wata, saboda ita ma wata ai tana da zuciya, ita ma mutum ne.
Kuma tana da
So me justification ɗinki at the end of the day? Sai dai in kin ba za ki ƙara aure ba, to sai mu sani ke guru ce na kishi ko?
To ai kuma gashi nan gurin kishi banda yawace yawace ba abin da ya haifar mata.
Shi ne.
Fi sabilillah.
Hajiya Madina, bari mu je ga kamar a misali yanzu idan namiji ya auren fari. Kina ganin akwai lokaci ne da ya dace a ce in ma zai ƙara auren, duk da cewa rabo din a wurin Allah ne, wani zaki ga rabon shi na kusa, wani ma zaki ga ana wata ɗaya za a ce ya ƙara wata. To akwai lokaci ne ko a ce da ya kamata a ce namiji ya ƙara aure, ba sai ya bari kamar shi da matarsa ta farko sun daɗe
Sun shaƙu sosai ba. A'a, ni ma ina son wannan, ɗana ma yayi. Ya yi auri matarsa, duka duka in an daɗe kila shekara 2 ya ƙara mata kishiya. To yanzu sun ɗinke, sun shaƙu da kishiyar, za su tashi tare. In tsufa ne ma a kai ga tsufa tare. Kin ga wannan wani da nake ce miki cewa a gidansa yana da mata huɗu, na san shi, nake cewa Allah ya ji kansa ɗazu da nake magana. Idan kika dubi kawunan matansa sai ki ga wa'annan ai kusan kamar sa'o'in juna ne. Wato bai bari sai ya shekara 30 da mace ɗaya.
Ya je kawo eaglet ba.
Ya je kawo ya je kawo ta
Kisa wanda ake sai ki ga namiji ya daɗe da mace ya yi shekara 30, in ya tashi aure, maimakon ya je ya auri wanda shekarun kusa.
su kusa su riƙa kallon juna a matsayin
Kin gane, maybe shekara 4, 5, a su dinga kallon juna a matsayin contemporary, uwa, abokanai.
'yan uwa da Haka.
Sai ya je ya samu Sa'ar first born ɗin shi ko kuma first born ɗin shi ta girma, sai ya kawo mata.
'Yar shekara 16.
Kin gane, irin wannan yakan yi wa mata da yawa zafi.
To ni kuma akwai matar da na gani ita mijinta yana son ya auro babba, amma ita sai tana nuna wai ya je auro mata yar karama.
Sai ta ce ita ne ta
Ita yar karaman nan dan ta controlling ɗinta. Kin gane, in yarinya ta zo an auro ta yar shekara 16.
Kuma wato wanda za su juya da ita da 'ya'yanta.
To ƴarki ta farko a gidan ma shekarunta 25 misali.
Wallahi sai ya je auro.
Tana ce ma ƴarki aunty.
Aunty.
To ke me za su ce miki? Mommy?
Ah, sai guggo.
Eh to, saboda Allah, saboda
Ni dai ina ga ya kamata maza in za su yi aure, ko ba haka ba, Su ringa auren mata waɗanda shekarunsu bai yawa ba.
Yawa, tsakanin juna.
Kin gane, tsakanin, ko da a ce baka yi aure da ka ƙara mata da wuri ba, amma lokacin da za ka yi aure, ka aure kai ma dai kar ka auri mace da ka bata shekara 30.
Tunda kai ma.
Eh, me yasa za ka auri mace da ka bata shekara 30?
Aka dawo reno ne.
Ko ba haka ba? Eh, rayuwar kuma ba iri ɗaya ba ne. Ko ba haka ba? It's good ka auri mace wanda tsakaninta da matarka babu rata da yawa. Gaskiya. Amma kowa da abin da yake burge shi, kowa da abin da ya sa ya aure.
To a wannan lokacin za ki ga cewa
Kuma kin sani ko auren nan ma kowane namiji akwai abin da ya sa yake ƙara mata. Wani yana sha'awan a ce yana da mata ne da yawa. Matan shi biyu, matan shi uku, kamar status symbol ne. Ko ba haka ba? Wani kuma baya jin daɗin auren nashi ya sa ya ga yana son ya ƙara mata.
Ai wannan status symbol ɗin nasu iri daban-daban.
Ya samu
Ko ba haka samu Da ya sallame ki saboda yana
Eh, da ya sallame ki. Gare ya auro wata da kila ta wannan hanyar zai gyara miki.
ya haifi yara da ke, kuma baya jin daɗin auren, kuma akan ya sallame ki gwanda ya ƙaro wata. At least shi yana ganin maybe a wannan watan zai samu kwanciyar hankali. Ko ba haka ba? Akwai different reasons. Abubuwa da yawa inda zaki magana da maza da yawa, zaki ga most of maza akwai abubuwa da yawa da yake sa. Wani kuma zai ga kawai wata sai Allah ya ɗaura mai son ta. Yana son ta kamar yaya. Ba wai laifinsa ba ne.
Kuma ai gaskiya
Yana son ya zama loyal din to you, wallahi yana son 100% ya zama loyal.
Amma can kuma a
Can kuma gashi can Can kuma Allah ya ɗaura masa son ita wannan, yana son ta.
Wani loyalty ne.
Ko ba haka ba? To nan ana samun conflict. Sai ki ga shi sai ya auri wannan ɗin.
A ni
Saboda ita ya yi miki up mind ɗin shi, yana son ta, yana son ya kawo ta, yana ganin rayuwar shi in babu ita ma bai cika ba. To sai ki ga ya je ya yi aure. So
To kuma ba kawai dan baya son ki ba ne yayi
ba wai ya daina sai kuma abin da ya kamata mata su sani shine most of the time in namiji ya ce zai ƙara aure, ba wai ya daina son ki ba. Kila ya fi son ki ma. Kuma wallahi ko ni I have seen wani ƙara auren da ya zama kamar alkhairi wa ita uwar gidan. Wani bai ma san darajar ki ba, bai san wahalar da kike sha da shi ba, bai san haƙurin da kike ba sai ranar da ya ƙara aure. Saboda ita za ta zo da nata halin, da nata expectation. Kin gane? Kuma me aka faɗa ne aka ce sabo turken wawa. Ita idan ya zo ya aure ta, she will start building. Lokacin za ta fara building relationship ɗinsu. Ke kuma kun riga kun yi bonding. You're already bonded, kun zama kamar ƴan uwa. Ko ba haka ba? In bai zo gidan nan naki yayi wannan labarin da yake da shi da abin da kuke
Har wani abun ma sai ta ma tambaye ki.
Eh, ni akwai wani abokina da yake Bari ki Bari ba ki wani In ya tashi ya manta.
Yanzu mai gida idan na masa kaza ba zai ɓata rai ba. Zai so.
Ba ma abokina ba ne, uncle ɗina ne. Sai ya iso gidan uwar gidan shi sai ya tuna ashe ba hanyar gidansa ba ne.
Ba nan ne yake ba.
Tashi kuma kin san abun mamaki, ɗaya tana me suna anguwa, a'a, Mabushi.
Kilomita.
Ɗaya tana Apo. Kin ga dai distance ko?
Eh, sosai.
Sai ya manta sai ya tafi. Sabo kenan. Sai ya iso bakin gate. Wata rana ita uwar gidan take ce mai ba fa nan ya kamata
Yau fa ba gidan nan kake ba. Yau ba gidan
Wani kuma daga ya yi auren sai ya fara lokacin ne zai gane ashe ke ba ƙaramin haƙuri, saboda wancan za ta zo da nata hali ne, ita ba mai haƙuri ba ne. Duk abin da ya yi da bai mata daidai ba za ta yi confronting ɗin shi, maza ba su san confrontation. Za ta yi confronting ɗin shi ta ce kai kaza da kaza, wataƙila ma ba ta da kunya da waye waye, sai ya fara appreciating ɗinki.
A yau
Sai ki ga a hankali a hankali ya fara lallaɓa, ya fi son zama a gidanki akan zama a gidan kishiya. No, da gaske ne, yana faruwa sosai. So kowane aka ce in every disappointment akwai blessing a ciki.
There's a blessing.
So we should just have an open mind. In Allah ya kaddara mijinki zai miki kishiya, ki buɗe ranki, ki buɗe zuciyarki.
Kan ma ki hana.
Kar ki hana. Ki bari ki gani yadda zai kaya.
Gaskiya kada ki zama
Eh, zai kaya in har abun nan an nemi ana so a yi ne duk a ci amanan ki. Kika mai da al'amuran ki wajen Allah, wallahi Allah zai shiga miki wannan Ko ba haka ba?
Lamarin ki.
Amma ita kishiya ta zo ta sabuwa, ke da kika daɗe a gida, me abun tashin hankali a ce?
Miki wata ma sai ta
Lokacin nan ba an ce wai fuka-fuki yake ya tashi ba.
To ya tashi.
In kuna gida ɗaya sai ba abin da ba za ki gani ba, sai ma ta zo ta tambaye.
Ai yanzu raba gidan nan wallahi abu ne mai kyau.
Eh to ai dama addini ya yarda da wannan. In kana da hali Ka raba musu gidaje.
Ka raba. Ka raba.
Wato dauɗan da mutum bai gani ba tsafta ne a wurinsa.
To masu kallon mu, yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku gusa, ku dakace. Masu Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirin ne na Kallabi, inda muke tattaunawa akan alfanun ƙarin aure da kuma akasinsa. Tare da waɗanda muke tattaunawa a kullum, wato Barista Maimuna Ya Abubakar da kuma Hajiya Madina a Dauda na Dabo, da kuma ni da nake gabatarwa, Fatima Abubakar. To barista, an ce kishi halas ne, amma wasu lokuta kishi ɗin wasu sukan ƙazanta shi, su kishi ƙazamin kishi. To me ke kawo haka?
Eh to, kishi halas da aka ce kishi kumallon mata ko? Kishi dama is no is natural kamar yadda na faɗa. Amma ƙazamin kishi yakan zo ne daga individual to individual da kuma zamantakewa.
Yawwa, individual difference.
Akwai individual difference, akwai mata wanda Allah ya musu kishi. Suna da mugu baƙar kishi, kishi zai iya sa su su yi abin da su kansu sai su Nadama.
Za su yi nadama.
Shi yasa zaki samu irin mata wanda an ce ta je har gidan kishiya ko kuma ta bi kishiya ɗaki ta caka mata wuƙa. Ta mata wane, to irin wa'annan su haka Allah ya yi su. Mata ne masu baƙar kishi. Wasu kuma maza, kamar da Anti Madina ta faɗa, munafurcin maza yake sa kishi.
Wallahi tallahi. Shi a dole kada mata su haɗa kai.
Idan ka kai kishiya baka da adalci, to rashin adalci ma yana kawo kishi a cikin aure. Saboda for example, a ce tun da kai amarya gaba ɗaya da akwai abubuwan da kuke da uwar gidan, maybe in ta ka zo gidanta ku yi wasa, ku yi waye, ku yi, sai ka zo kana wani ɗan ɗauke mata fuska.
Irin level ɗin
Eh, level ɗinka ya canza, kana mata walaƙanci, hakkinta da Allah ya ce ka bata baka bata, baka ma kulawa da 'ya'yanka.
Star general.
Kin san akwai maza haka ba? Daga sun yi aure gaba ɗaya sun sun ƙaura gaba ɗaya da kika san shirwa, yadda kika san ba a taɓa yin uwar gidan ba.
Maimakon kuma ka da su duka.
Kin gane? Sai walaƙanci. To kin ga irin wannan zai sa mata kishi baƙar a ranta. Saboda za ta ga duk abin da aka mata saboda wancan ne.
Akwai cin
Kin san su mata akwai wani abin da mu mata muke. Idan mijinki ya ce zai yi kishiya ko kuma ya ce ya kawo miki kishiya, sai ki ga wai kin tsani ita wancan. Me yana ta? Ta haɗu da mijinki, ya yi toasting ɗinta, ya ce yana son ya aure ta, ita ma mace ce,
Ita ma mace ce.
Shine.
tana son ta yi aure, ta aure mijinki, ta zo gida, kuma tunda ta zo akwai kishiya, ita ma za ta nuna nata bajinta. Ko ba gaskiya ba? Ai nuna bajinta, ka nuna soyayya wa miji ko ka nuna ba wani abu ba ne. So far dai kai ba kai cross the line of musulunci ba.
Bai ki shiga hakkinta ba.
Ba ki shiga hakkinta ba. Yauwa, ranar da ba ranar abincin ki ba ne, ko da miji ya fi son ki, duty ne ke a wurin ki. Saboda ai zaki duba namijin nan naku, tunda kuna son shi ko kuna son ku shi namiji ya shiga aljanna ko, to kar ki bar mijinki ya ringa ɗaukan hakkin kishiyarki.
Tare.
Ke ma kina da duty. Zai yiwu yana so son ki sosai, so abin ya zama masa weakness. Ko ba haka ba? Ke duty ki ne ki yi making sure ya yi adalci.
Ki mai nasiha. Eh, ai mai nasiha
Ki amfani da wannan damar a cutar da ita.
Kar ki amfani da wannan daman a cutar da mata. Ni na san akwai matan da suke yin haka, wanda gaba ɗaya sun mai da sauran matan gidan bora, su kaɗai ne mowa, sai abin da suke so. Su suna ganin su sun samu duniya. To duniya, rayuwar duniya a nawa take? Eh, ai in kina son mutum da gaske, shi mijin nan kina son shi, to zaki
Za ki so mai komai da yake da kyau a duniya.
Duk abin da yake so.
Yawwa.
Eh.
In ma ya kasa yin adalci saboda matuƙar soyayyar ki da yake son ki da yake, ke zaki cusa masa ra'ayin yin adalci. A'a fa, wannan fa ba zai yiwu ba. Yau fa ba ranan ba a gidan ne ya kamata kake ba. Kamar matar uncle ɗina take ce masa ba a nan gidan ba ne, ka yi mistake, ka tafi can.
In kana wancan gidan.
In wata ce za ta ce shigo mana, ina ruwanta? Ba mistake ɗinka ba ne? To amma kin ga an shiga hakkin
To ba ta kyauta ba. A'a, amma ai addini ya yarda cewa in a gidana yake, ya kamata in ya fita gidana ya je gidanki ya ji lafiyarki. Ya gaishe ki.
Eh, gaskiya.
To in kuma lokaci ya yi da shi ya riga ya saba ɗin kamar yadda kika faɗi, in ya zo ai sai in gaya mai.
Yawwa, ba a nan kake.
Barka da zuwa, eh, na san ka zo ka duba lafiyar mu ne, amma ai ka san kana gidan ƙanwata wance.
Ƙwarai. A can Wance. Yawwa.
Ki nuna mai bai dame ki ba, ki nuna mai kina ƙaunan yayi wannan abin. Saboda ai bin addini ne, kuma kina son shi da bin da samun riba.
Shi ma da Riba da kuma da daraja. Saboda duk namijin da al'amarin gidan shi ya fi ƙarfinsa, to shi ko a idon mutane bai da daraja.
Ƙwarai kuwa. A'a.
A ce yau kullum gidanka tashi Wannan an yi faɗa, wannan an yi rigima, an wannan, ko kuma kai kanka ka zo kana tsoron matanka saboda kana tsoron tashin hankalin su.
Ƙwarai. Kullum ana tashin hankali, rigima.
To baka da daraja a wajen mutane, abokan ka ma su da labarin ka suna tafawa, kai da Allah Wannan waye waye matan shi sun sa shi a gaba, matan shi sun
Yanzu akwai 'yan yara yara wanda zuciyarsu kamar kwan fitila yake, kana magana yanzu fus, shikenan su ne masu ɗaukan wuƙa su je su bi gida su daɓa mutum. Ba abin da ya dame su, su rai a wurinsu ba wani abu ne ba, kawai an taɓa su, an taɓa kishin nan wanda ya zama na cewa abu ne da ba za ta iya daurewa.
Kai dai namiji dai in kai aure ka san ka ƙara.
Irin nasihar da za ka riƙa wa matanka.
Ya kamata ka yi maintaining in ya zama kullum kai ne kake son Kada ka ce wai wata ɗin ta tashi ta maka hauka.
Yawwa. Shi ne daidai.
Wai ka ce wai kai kana tsoronta. Wai duk ka tashi ta mata hauka ba za ka iya mata magana ba. Kin san akwai maza haka. Eh, ta tashi ta yi hauka. Eh to kin san mahaukaciya ne, ki haƙuri dai, amma dai mu batta. Amma ta dalilin ne.
Gobe sai ce wanda ya fi wannan.
Gobe sai ta saboda tana yi tana kwana lafiya.
Ka nuna ka ɗauki kai 'yancinka as namiji, ka nuna musu kana gaba da su.
Yawwa. Kana gaba da su na ɗaya kenan. Kar ka yi taking ɗin a ba daidai yake ba.
Ni na ga namijin da ya Na ga namijin da yawa amaryarsa saki ɗaya saboda ta wa uwar gidansa rashin kunya. Na gani.
Kuma ka tabbata kana yin justice tsakaninsu, ba ka ɗaukan hakkin wannan ka kai wa wannan. In kana yin haka, ko ba haka ba, ka riƙe aure kamar yadda addini ya riƙe aure, addini ya ce ka riƙe aure, wallahi za su rinka shakka.
To a Hajiya Madina, idan aka miki kishiya a misali, wace hanya ya kamata a ce kin bi na ganin cewa kin ci gaba da kare mutuncin ki, kin ci gaba da samun ɗaukakar da kike samu a wurin mijinki har ma da kishiya?
Ba kishiya ta zo ta same ni ba? To ai kowa da halin shi zai zauna, Fatima. Maganin gaskiya. Ta zo ta same ni, ni ce babba. Duk da cewa sukan ce ai ko ma shekara 40 kika yi a wannan gidan, yau ma da na zo ni ma mata ce, ke ma mata ce.
Eh, haka ne.
Amma ai na fi ki experience na shekara 40 ɗin nan. Akwai wani abu nashi da ke baki sani ba, ni zan iya gaya miki cewa wannan miji fa sai kin yi kaza, sai kin yi kaza, sai kin yi kaza in kina son ki shiga zuciyarsa. Saboda daɗewa da laƙanta hali. To abin da ni zan yi shine zan kama kaina, zan rungumi ƙaddara. Na yadda mijina ya aure tun da addini ya yarda masa, ni ban isa hana shi ba. Amma kuma zan yi ƙoƙari in ga cewa ko da raina ya ɓaci da wani abu in a kansa ne, akwai lokutan maganar mu ni da shi. Ba zan yi mishi magana na rashin girmamawa a gaban kishiyata ba. Domin ko ba komai, duk da cewa ai tana cewa eh ai dukkan mu matansa ne da meme, ta san wacce ta fara zuwa. Ta sani cewa ni ce babba a gidan ko yaya. Saboda haka A ko ina ma wallahi ta san ni ce babba, kuma akwai abin da zan yi da za ta duba ta nemi ta koya.
Uwar gida uwar gida ne.
Idan ina son girma wa mijina da girma wa ni kaina da nake uwar gidan nan, ai ya kamata ko ba komai in nuna mata abin da ya dace. Ko ya ɓata mun rai, to ina tabbatar miki zai ɓata mun rai ɗin, zan yi wasa da dariya, zan mai da shi wasa da dariya a gabanta da komai, sai mun koma ɗaki. Ko ba ran girki na ba ne, ranar girki na ya shigo ko da wannan za mu yi sallama. Don ko sai na faɗi abin da ke raina ɗin nan. Wane eh kayi kaza, kayi kaza a rana kaza baka kyauta ba. Domin na san cewa Allah bai ce kai wannan abin ba. Kuma mun tashi tare, mun girma tare, mun san komai tare. A gaban wannan yarinya da ka auro, don aure na yarinya ce, ya kamata ko ba komai mu kare girman mu, mu riƙe shi yadda ya kamata, saboda ta ba mu girma dukanmu. Kai ta baka girma kai ne miji, ni kuma ta bani girman ta same ni.
Ina aka an auro kuma daidai sa'an ki ne.
A sa'a ta sai mu zama ƙawaye. Eh, a mu ƙawaye ne in gaya miki. Yawwa, to sa'a ta ce kenan, ta san ma duk abin da na sani. Kin gane? Amma kila kuma in an auro ta sa'a ta mai yiwuwa ta zama kila bazawara kenan.
Ko bata taɓa aure ba.
Ko bata taɓa aure ba.
Experience
To kin ga komai dai, yawwa. To experience ɗina zai bambanta. In kuma wacce ta taɓa aure ne, kin ga shi kenan sai mu koya daga wurin juna yadda zamantakewar mu za ta zama. Mu fahimci cewa eh zaman tare cikin kwanciyar hankali shine zaman lafiyar mu. Ba faɗa ba zagi, muna iya kwaɓan 'ya'yan juna. To wasu ma sai su yi auren, kin ga duk shekaru ma wasu ba su haihu ba. Akwai waɗanda za su auri maza shekara 30, 40, 50, wallahi har su koma ga Ubangiji Allah bai ba su rabo ba. Amma rabon girkin ya fi ƙarfin rabon haihuwar. Tunda in ba a baka ba kuma kana girki a gidan, kin ga ai rabon girkin ka ya fi na haihuwa. Saboda haka dole ne komai mu bi shi da lalima da haƙuri.
To a barista, muna son wani shawara kika gani zaki ba wa mai gida ta yadda zai tafiyar da gidan shi bayan ya ƙara aure?
Yawwa, wannan magana magana mai kyau. Saboda Inda Aunty Madina ta faɗa, mai gida, most of the time su ne problem.
Allah wallahi.
Na ɗaya, Maza ya kamata su sani aure ba wai abun wasa ba.
su suke haddasa masifa.
Saboda in kika ga waɗansu yanda suka yi aure mata biyu, mata uku, mata huɗu, kawai sun ɗauke shi ne kamar wani joke. Kin gane?
Kawai a ce kana da ka isa.
Sai ki ga mutum ba shi da komai ya tara mata huɗu suna ɗaura ƙanƙara, suna saidawa, su suke kulawa da kansu, shi kuma da daddare ya zagaya ya musu ciki su aihu wannan wani wannan. Ina ne Allah ya faɗa haka? Cewa fa aka yi na ɗaya, kafin ka yi aure sai kana da wadatar da za ka iya kula mace ɗaya. Za ka iya kula ta kamar yadda take samu irin kulawan da take samu a gidan babanta. Saboda ka sani hakkin kulawa da mace in ka aure ta ya koma kanka.
Ya sauka daga kan iyayenta ya koma kanka.
Ko ba haka ba? Shine ɗaya. So in ka ce za ka ƙara aure, to ka tabbata kana da kuɗi, arziki da za ka kula mata biyu. Kamar da duk inda ake musu a gidan iyayensu.
To ai wasu ban katse numfashinki ba Maimuna, wasu sun ce ai a wannan cikin rashin ne aka ce ka yi aure.
A wannan
A babu shi
Saboda
da'ifin hadisi ne, ba ingantacce ba ne.
wannan ba hadisi ba ne. Wannan iskanci ne. Babu shi.
Za ki ga talaka sai ya ce wai ai an ce idan ya ƙara aure, wato in ma a cikin sunnoni ya bebi na cewa wannan sunnan ne kawai.
Eh, babu. A shari'a, wallahi, wallahi a shari'a. To shi ne ai. Ai shari'a ita abu ne wanda take fili, ita musulunci ba abun da bata koya mana ba.
Wallahi ba abin da ta bari gaskiya.
Kin gane? Dole ka zama financially ready kafin ma ka ƙara matan nan.
Eh.
Saboda in you are not financially ready, ka ƙara kai auro mata biyu nan, to za ka samu problem a gidanka. Za ka samu tashin hankali.
Don ko tarbiyyantar da 'ya'ya idan ba su samu wadataccen abinci da ilimi ba,
To ina?
A'a.
To ana ta abinci, wa ke ta maganan tarbiyya?
kin ga za su tashi ne.
Ko ba gaskiya ba, yara za su tashi su zama almajirai.
Ba ci an ƙoshi ba, ai kuma zai yawwa kin ga zai
Yauwa. Ko ba gaskiya ba? So wadata shine first. Sai biyu kuma idan ka yi aure, bayan da za a ce kana son mata biyu daidai ba daidai ba. It's not possible.
babu wallahi kowa da
Gaskiya ne.
Dole ka fi son ɗaya
yadda
Ko a cikin ma 'ya'ya ne za ka ga wanda ya fi kyautata maka wani lokaci.
akan ɗaya. Ƙwarai da gaske.
shi ka fi damuwa da shi.
Duk kana son su amma sai ka ga wane ya fi shiga ranka.
Zuciyar maza sun ce wai akwai compartment. So compartment love A, compartment love B, compartment love C, compartment love. That's why they can love so many women at the same time. But the truth of the matter shine maybe kana son su duka, amma dole akwai wanda ka fi so.
Akwai wasu 'yan abubuwa da yasa kake son kowannensu.
Eh, akwai kuma wanda ka fi so a cikinsu.
Yi ƙwarai kuwa.
Ba yanda za a ce dukansu kana son su equal.
Ya zama equal.
So kin ga wannan adalcin abu ne yake da wahala idan ba ka yi checking kanka ba, idan ba ka kai zuciyarka nesa ba a matsayinka na namiji.
Nisa ba.
So ka yi adalci. Idan kana son mace, wanda ka fi son nan kana son ka yi pleasing ɗinta, jikinka na rawa ɓir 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 ka yi pleasing ɗinta. Wancan fa ba zuwa gidansu kai ka aure ta ba. So dole ne ka shirya a cikin ƙwaƙwalwanka za ka yi adalci a tsakanin waƴannan matan. Za ka yi yadda ita wancan ba za ta ji zafi ko kuma ta ji ai ba ka mata adalci ba. So kai namiji dole ne ka shirya wannan a ƙwaƙwalwanka, ka ringa kaya kana wa kanka wa'azi, ka ringa gaya wa kanka gaskiya.
Mm. Wallahi.
Saboda idan ba ka gaya wa kanka gaskiya, zuciya kin san ba a ba wannan ba ne.
Bai da ƙashi.
Ba ta da ƙashi.
Ba ta da ƙashi.
Ita wannan da kake son za ka je ka samu kanka kana ta kyautata mata, ba ka kyautata wancan kuma ba ka ma san kana yi. Eh, ana baby da wancan, wancan ana Maryamu,
Wato irin ai ni ne boss. Ni ne boss.
Ko maman.
maman Sauda.
Eh, ni ne boss.
Ita kuma baby, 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 baby. A'a. Oga, in za ka yi dukansu babies ne ai.
Haba, dai a gaban su ai kowacce baby ce.
To amma akwai wanda ya ce
Sai ka ce babies. Babies.
idan ya kira uwar gidan shi baby sai ta ce bototo da ita ne yake kira baby, ita ba ta son.
A to shi kenan.
To kin ga wannan kuma.
Ita wannan ita ta ce ba ta so. Ita ta ce ta nema ta bayar ta ce ba ta so.
Ita ce ta nema.
Yauwa.
Amma idan kana cewa baby A, baby, baby B, ko aka ce mata baby sai ka fara babe.
Yauwa.
Babe, kin gane?
In kika ce, in ya ce miki baby kika ce ba kya so, ai shi kuma hanya ce na nuna miki cewa yana da emotions, yana ƙaunar ki, you know.
Yana da emotions. Yana ƙaunar ki.
Komin tsufan ki a wurin shi ke baby ce.
Eh sosai.
Eh mana, ya in ma ba kana cewa wancan baby ka ce wannan babe.
Kin gane? Eh wallahi.
Shikenan.
Eh, ko kuma my madam.
Ci.
Akwai abubuwa da yawa da za ka faɗa wa'inda they are like at par. Like maybe you call ita wancan baby, maybe ita ta zo da baby. Ko ba haka ba, amma ita ma wannan ta zama tana da ɗan pet name da ke nunawa kana son ta. Amma ba wai ta ji ka kana waya baby, ya dai baby, and ita sai ka tashi maman Sauda, eh, Hadiza ko maman Kubura. A a a a. Ko ba haka ba?
To.
So dole ne Kai kanka kamar Kuma akwai yadda Allah ya ce in za ka yi aure ka yi treating ɗin matanka.
In kana ce mata babe, sai ka ce mata uwar gida sarautar mata.
Ka koma makaranta kafin ka yi aure.
Gaskiya.
Je ka in ma
Ka san dai
Ga makarantu sun bayyana.
wani ba ka da wannan wadataccen ilimin, ka koma ka je ka yiwo iliminsa, sannan ka zo ka yi aure. Saboda shi ƙara mata aure zai iya sa ka ka shiga aljanna, kuma zai iya sa ka shiga wuta.
Ƙwarai da gaske.
Saboda hakkin mace na sa maza da yawa za su shiga wuta saboda hakkin family ɗinsu da hakkin matansu yadda suke treating Yawwa.
Don kiwo ne Allah ya ba su kuma.
Mace mai haƙuri aka ce za ta iya sa namijinta ya shiga wuta saboda haƙurin ya yi yawa.
Ƙwarai kuwa. Kana ta tauye mata haƙƙi, kana ta tauye mata haƙƙi, tana bin ka.
Kuma yana ta Yawwa, ya ɗauka ya ɗauka wawanci ne ko sakarci.
Ranar gobe kiyama akwai kallo.
Ba haka ba ne, haƙuri ne. Kuma ni abinda maza ba su sani ba, akwai wani shekaru da mace in ta kai a rayuwarta, halinta na canzawa. Abinda da ba za ta yi haƙuri da shi ba, sai kiga tana haƙuri da shi.
Ƙwarai kuwa. Saboda ai hankali ya ƙaru.
Hankali ya zo, sai kiga tana ɗauke kanta akan wayansu abubuwa da dacin za ta yi tashin hankali a kai da wai.
An ƙara girma.
To su maza sai su ɗauka mutuwan zuciya ne. Zuciyarta wannan na kashe mata zuciya. Ko ba haka ba, baby ne in ta shigo sai ta rinka ɗan tada hankali ta, ana "Sorry baby, sorry baby."
Ana casawa.
Eh, ana casawa.
Bai yi ba. Bai yi ba wallahi.
Bari mu je ga tambayar mu na gaba. Ga Hajiya Madina. Ya kike kallon mazan Najeriya, tun ma mazan mu na Arewa, game da ƙarin aure? Idan zancen ƙarin aure ya zo.
To kin san wasu maimakon su yi tunanin kyautata ma iyalansu, su Allah Allah suke hore musu don su ƙara wa matarsu kishiya.
Ƙwarai.
Su kuma shine social status ɗinsu ya ƙaru.
Social status. Eh, matan shi huɗu.
Eh.
Baya yana can yana
Bayan da an ci kwakwa, yanzu ya kamata a ce an samu wadata a kyautata.
Wannan da kike gani ya shigo ɗin nan, ana ganin shi wani ɗan saurayi saurayi. Ina ai wallahi wannan da ke gani matansa huɗu.
Matansa huɗu.
Eh, a sai a kalli shi mata huɗu, shekarunsa nawa ne har yake iya zama da mata huɗu? Me yake musu ne na jin daɗi za ake ganin shi haba haba?
Nan kuwa kwakwa
Eh, yawa, kila kwakwa suke ci a gidan ba su sani ba. To magana ce ta gaskiya, kada a dubi abin ta fannin cewa eh ina son in nuna isa shine dalilin da zai sa in yi aure. Duk abin da za ka yi, ka sa addinin nan a gaba. Kana yi ne domin Allah, kana yi ne domin Allah don Allah ya ce ka yi, kuma kana yi ne domin rage fitintunu a ƙasa da kuma samun zuri'a ɗayyaba da su abubuwa. Kin gane, masu kyau, masu kyau da za su haɓaka
Muna da buƙatar ci gaba.
Ci gaba da danƙon zumunci da zamantakewa da ƙauna, da kuma in ka samu zuri'a da suka ƙaru, kin gani, to duk wannan abu ne da zai gyara rayuwar mutum. A arewan nan fa mun kai wani matsayi da yanzu haka, yaushe ne ko nake kallon wani bidiyo da wata ta yi a TikTok da take cewa arewan nan, mazan nan na arewa, kun cuce mu, kun cuce mu, kun cuce mu, kun sa mu mun shafa mai mun yi ja akan za ku aure mu.
Eh?
To har muka gama shafa man, har mai ya ma zo ya fara tambayan jikin wani wuri, ki gan shi daɓare daɓare, ba auren. Sai kuma bayan haka wai kuma sai kuka koma ko kuma black beauties kuke nema. Duk halin maza ne.
Ƙwarai da gaske.
Nan sun nuna sun fi son fararen da sau kowace fara tana so, kowace yarinya tana son a ce eh ko ba komai yau ta samu mijin aure.
Haske.
So abin da maza suka nuna suka fi so shine sai ki ga mace ta je ta shiga saboda ta ja hankalin namiji. A'a, kuma sai mazan daga arewan nan dai sai su koma kuma su black beauty suke so, slim, beautiful girls haka suke nema. To duk waɗanda suka shafa mayukan nan suka yi ja don su ja hankalinku, kun yi watsi da su.
Ya za ku yi da su?
Eh, sun yi watsi da su.
Sun rage banza.
Wasu kuma tsoron matan suke. Saboda ba su san, kullum sai ki ji ana cewa to ai ba mu san halin wacce zai kawo mana ba. Ƙila ya kawo mana ƙila ita ɓarauniya ce, a'a ƙila kuma muguwa ce, a'a ƙila mayya ce, a'a ƙila kaza ce.
Ni ina ganin idan namiji zai ƙara aure, a ringa bincike.
Eh, ai an yadda a addinance, an yadda a yi binciken nan.
A daina ɗauka wai a yauwa bincike kai duk inda addini ya faɗa, binciken na da kyau.
Ko ba haka ba? Saboda za ka kawo wanda za ta shigo gidanka ne ta zo ta aihu ta jagula.
Eh, to a ƙara maka.
Ya kamata ka san daga wani irin family ta fito, menene ɗabi'unsu, ko ba haka ba? Maza often they get carried away by looks. A'a, doguwa ce, Mai gashi, mai
And it shouldn't be. Bai kamata ya zama haka ba.
Ya kamata na fara ma ka fara duba wata irin mutum ne, menene tana, ya hankalinta yake.
Ya ta ɗauki addinin.
Ya ɗabi'o'insu yake a gidansu, ya suka ɗauki addini a gidansu. Ko ba haka ba? Wata irin mutum ne.
Dama ko Akwai hadisin da ya ce zaka iya auren mace don kyanta, don dukiyarta, don nasaban gidanku, amma ya ce me na hore ka da ka nemi mai
Kin gane?
Mai addini.
Kin ga dole wannan
To ai ni a wuri na gani ne kamar mai addinin ya zama shine na
Amma yanzu Shi ne na fari.
Ai shi ne, ai da aka gama wannan sai aka gargaɗe cewa to ga na farko.
Mai da kai kan Mai addini nan dai, mace ta zama mai hankali, Mai addini, mai tarbiyya, ɗabi'a, saboda za ka shigo da ita cikin familin ka ne.
Mai kamilan mace.
Kamar a ce uwar gidanka mutumiyar kirki ne, tana ta haifa maka yara na gari, tana tarbiyyar maka da yara, yaranta a well brought up, sai ka je ka kawo wata 'yar duniya ta zo
Duk ta tayar muku da
Duk ta tara muku hankali, yaranta su kuma su zo bayan ta aihu a gidan su zama yara ne wanda ba saboda bata ma san menene tarbiyya ba, balle ta ba yaya.
Kuma can ba ka yi bincike ka gano. Ba su san me abin da ya dace a yi ba.
Yawa, so shi namiji in zai yi aure ya kamata, eh, akwai soyayya, amma kafin ka fara son mace ma ka bincika wace irin mace ne kake so. Ko ba haka ba? Menene za ta taho da shi? Saboda ba kai ɗaya kake zama ba. So baggage ɗin da za ta taho da shi matters. Dole ka san wani irin ɗabi'o'i ne wannan ɗabi'o'in nata, na ɗabi'a ne wanda aka sani na arewa ko kuma wanda aka sani na musulunci ko wanda aka sani mai kyau, morally right, internationally ko nationally, ko ba haka ba? Ba ce kar ka yi aure mace daga ko ina ba, amma dai ya zama dai daga family mai kyau.
Ka yi bincike ka gano daga inda ta fito.
Wannan family mai kyau wallahi abu ne mai kyau, saboda idan ka auri mace wanda ta fito daga gida babu tarbiyya, kar ka yi tunanin za ta zo daban. Inda ba ta da tarbiyyar nan, haka za ta kawo maka
Kwarai da gaske.
To da lokaci yana hararan mu.
To.
Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi akan ƙarin aure, alfanun shi da kuma akasin haka. Da fatan mata, tuntun ma a ce mata,
Ku a wallahi, ai mu mata abin mata suka fi damu.
Da fatan Eh, ƙwarai da gaske. Da fatan dai kun ji shawarwari, wato shawarwari sahihai da aka baku a wannan zaure na yau, wanda kuma idan muka yi amfani da shi zai taimaka mana wurin samun kwanciyar hankali a duk lokacin da mai gida ya ce zai ƙara kishiya ko kuma a zamantakewa bayan ya ƙara. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau tare da ni da na shirya na gabatar, sunana Fatima Abubakar, da waɗanda muka tattauna da su a koda yaushe muka tattauna da su, wato Barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma Hajiya Madina da Dabo, muke ce muku ku kasance tare da mu wani sati domin ƙara jin maudu'in da muke ɗauke muku da shi.